Kura maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima. Kai! Kura maza ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Zauna, zauna da Allah ka.
Wai ku da Allah ina mazaje suke a nan gurin? Yaushe rabon daga wata farauta? Kai, yaushe rabon daga wata farauta, Alaji?
Kana shaye-shaye kana magana farauta.
Allah dai biya. Allah dai biya.
Ba wani kayan
Wannan gayan ne dai wani sama gari sai ka ce bi.
Ba wani kayan aiki, ba wani kayan aiki a Solaya.
kana saman nan normal.
Kai Goje, za ka ba wa hannu.
Normal ne wallahi.
Wai me yasa Goje yake mana irin gayan nan fa ba mate ɗin mu ba ne ba.
Ina ma rasa me yasa
Wallahi bai kamata ya riƙa shigowa cikin
Eh mana.
Kai me kuke cewa ne?
Yana da Supplier ne.
Kuke cewa ne?
Wannan zuwa
Kai na ga maka wani abu, zan ga maka wani abu, suna da amfani irin su. Ai ka san an ce dukkan tafiya yanzu kwanaki Kai yanzu kwanaki lokacin da aka samu matsala.
Sosai ma. Supplying.
Kamar gulmar ka fa.
Wallahi sai in sari mutum wallahi.
Kai da Allah.
Wallahi in ban
Kai ba ma ganewa, ku zo ku dinga maganan mana. Sai wani gulmar da kuke yi a ƙasa.
Wallahi sai ma balle balle yanzu yanzu.
Wallahi sai in danne mai kai. Yanzu nan wallahi sai in danne mai kai. Kuna wani
Ya ake ciki ne? Na ga jiki ya fa a gefe, ya aka yi ne?
Aba.
Wai ya na ga fuskar ka ce a turbuna ne, me yake faruwa ne?
Tun ɗazu bacci take.
Ba za a gane ba ne ba ne.
Tun ɗazu take.
Ka san ta sha Ta sha ya fi ƙarfin kanta.
Kamar da magana a bakin ka. Kamar da magana a bakin ka ba.
Kai bibi tsaya, akwai matsala wallahi.
Wai menene haka ne ko aka da
Ki koma ki zauna, ki koma ki zauna.
Koma ki kwanta.
Ya za ki ɗebi kayan da ya fi ƙarfin
Menene ne?
Yaushe biki za ta daina makewa irin
Ran da ka mutu zan daina.
Ba rana ke. Ai ba matsala ran ƙarfe ne. Ba mutuwa ko ba haka ba ne baba?
Ki koma ki zauna da Allah, ki je ki zauna.
Biki.
Da Allah ku ƙyale da Allah.
Shut up. Yi mana shiru.
Da Allah ka zama stupid
Shut up.
Ba dai kayan da na baka ba ne ka bata ta ɗan sha irin su.
wallahi.
Kaga ziyara mata kujera.
Shi ne mana.
Wallahi sai ce sati ɗaya bata
Wai mutumi na ya ake kwana biyu.
Kwasa ma ce ban ma san ta kwasa ba. Ina da damuwa fa kai Goje, maybe kai za ka yi solving wannan problem ɗin na. Wallahi ku tsaya ku ji da Allah. Tsaya aka ji mana. Bibi da Allah ka tsaya ka ji, ina da problem ina gaya ma.
Me matsalan, me matsalan baba?
Ita biki nake kana cikin wani waye.
Cucu is in trouble.
Ana magana su da Allah dan saurara.
Ai ka ba shi da matsala, ba shi da magana.
Kuɗi ne matsala, nawa take so, nawa take so.
Ba kuɗi bane da Allah, cucu ta je an bata a gida. Wai momin ta wai za ta mayar da ita irin wannan kayan da ake sa a rufe kai.
Islamiyya.
Yawwa Goje, ni na san za ka iya. Wai islamiyya aka mayar ta, wai har ma yanzu an zo ana tambayar ta wai nawa ne farillan sallah.
Kai
To ka gaya mana mana.
Ga Islamiyya.
Sallah wai.
Na sani, na sani.
A kai to shirman mu da Islamiyya da Allah.
23.
Kai da Allah gara.
Shirman mu da
Gara 13 ne.
A 23.
13
Tabbata.
Eh, 23.
Da Allah 13 ne.
Kai ba ka je makaranta ba malam. Kai ka manta baka a sama take malam, dina magana ta a sama take.
Biki tsohuwar yar islamiyya ce. Ya batun farillan islamiyya?
Eh, haka ne baba.
Ya batun farillan sallah? Farillan sallah da Allah kai ake magana.
Wallahi ban san su ba.
A kin mun farillan alwala.
Ba kya sallan ne biki?
Oh, wai farillai?
Eh.
19 ne.
Yawwa, kaji na ga ma 19 ne.
An ya biki za ki iya gane
23 ne na gaya maka.
Kai Goje nawa ne?
19. Kai da Allah Goje Goje makarantar allo fa da Allah.
Allah dan dakata mana.
Ana
Dan da muna zuwa
ana makarantar allo ne.
Ya
Wallahi kan ya kafi su istighfar jadda alaika.
Qur'ani in Qur'ani ne ka tambaye shi aya zai gaya ma, amma banda farillan.
Ba wanda ya je gabas wallahi sai mu.
Nawa ne?
Ai farillan alwalan nan ka gane.
Farillan sallah muke nema.
Sallah ake nufi ko To ai normal ne ai.
Cucu is looking for farillan sallah. Not farillan alwala.
Farillan sallah kawai da ai komai farilla ce ai, sallah farilla ce.
Guda nawa ne?
Kaga.
Kawai dai Ku nawa ake a sallah ne?
Barin zo in yi sallan nan sai ku lissafa ɗaya bayan ɗaya.
Guda nawa ne ake magana?
Shikenan ba.
Za su kai 30.
Asuba nawa ce? Uku ko ba haka ba?
A ni lokaci huɗu nake.
Azahar shida.
Wacce ce ta
To ai akwai wadda ake nafila, akwai wadda ba a yi. Ka gane?
Asuba.
Gaskiya biyu ce.
Ina tunanin Ina tunanin wadda ake yi.
Rana? Oh eh, ta safe ita ce.
Kai da Allah gara ita ce asuba.
Uku ake yi.
Kai da Allah.
Ko kai uku.
Ban yadda ba.
Yanzu muna da huɗu.
Kai wacce ce asuba? Ban yadda ba.
Wannan abun ba zai yi ba.
Allah rabu da Kana ji?
Ina ganin kawai cuci zan ga
Tsaya ka ba ko mana ɗan ba Kai da Allah.
Wallahi duk sai an tashi.
Na ne aka ce kina ta nema na, wai kin yi zarya ya fi sau uku, lafiya kike nema?
Ina fa lafiya Talatu, ai dole in zariya. Maganan nan ta wannan Yarima na ɗan Talatu, wayya wannan abun anya ko wannan abun zai mai yiwuwa ne?
Wani abu? Ai ni ba mi wannan maganar da ke ba.
Ah, kinga na samu uwa. Ashe da Jummala muka yi magana zancen auren yaron nan Yarima da Ma'umana. Kin san fa wannan abun ni fa so nake a yi shi tuwona maina.
A'a nani, kina nufin ma'uta wajen kike so a haɗa su da Yarima?
Ƙwarai kuwa Talatuwa. Ai shi ne zariyar da nake ta miki, ina so ke ma ni da ke mu zauna mu yi wannan zancen tunda mun riga mun fara shi da Jimmala. Kuma Jimmala ta tabbatar min da babu wata a ƙasa da Yarima yake so. Kuma hasali ma dai in ga Talatu, Yariman nan ba cikakkiyar lafiya ce da shi ba.
To ai ni na ne wannan ba komai ba ne, ke da kike a cikin gida abinda za a yi tuwo na mai na wannan sarautar fana ne, da a ce mace na sarauta da ke ma ba za a iya baki kanwan sarki guda.
Duk na san da wannan Talatu, amma dai kin san duk abin da zaka ai dole ka nemi tsani. Ni kin san ba a garin nan nake ba, kuma da na da garin nan ku ne nawa. Dole da ku zan kakkama in ga me ake ciki, me yake wakana, me yake zuwa, me yake dawowa. Kin gane shine dama zare da nake ta yi, nake son in zo in ji ke ma daga bakinki tunda mun fara tattauna da Jummala.
Amma na ne bari in tuna miki wata magana da kika manta. Kin tuna rabuwarku da inna ba ta yi daɗi ba kafin ki aure?
Yo yanzu inna Talatu kina zancen inna da duk da gaba ta fara cewa fa ta manta wannan abin.
La, ba ta manta ba nani.
Kai da Tana tuntuɓa ki akan maganar ne?
Tana sane. Wani irin tuntuɓa na ne bayan kowa a garin nan ya san irin tijarar da kika yi mata.
Yo ai zancen bari ku sai ku dinka dawo da abu baya, sai ku dinka dawo da abin da ya wuce. Ina ya take inna take ko inna ta fara tsufa. Wannan abun ma yanzu in dai ba ku ne da dan tsaye gungumin ku kuke tuna mata ba, ina da tuno wannan abun. Dan Allah Talatu ne kake bata min marai da wannan magana. Me abin da ya ajiye ma a nan gurin?
To me kike so a yi nani?
Abin da nake so Talatu, so nake nima Yarima ya auri 'yata in dawo gidan sarautar nan zaman shi ka'in da na'in.
To shikenan mu shiga daga ciki.
Mu je.
Malam Lillahi.
To, mai girma Matawalle, barka da wannan lokaci.
Barka, muna lafiya?
Alhamdulillah.
Mun same ku kalau?
Wallahi lafiya lau.
Ko mu ce kun shigo kalau za mu ce.
Lafiya lau mai girma Matawalle.
To ya kuma almajirai?
Alhamdulillah lafiya lau.
To Allah ya dafa.
Allah ƙara.
Allah ya shiga lamarin.
Amin amin.
Malam Lillahi, abin da ya sa muka sa a kirawo ka.
Na'am. Na'am.
Duba da yadda kuke tare da waziri.
Wannan haka yake.
Wato Malam Lillahi, ka masarautar nan a malaman nan.
Na'am.
Kuna ɗaya daga cikin 'yan amanan mai girma waziri.
Muna godiya Matawalle.
Kuma mun san kuna da labarin abin da yake faruwa. Ko ba ku da labari?
Muna da shi hankali. Wato al'amuran Yarima ne muna akwai harkoki na iskokai a tattare da shi.
Subhanallah.
An samu jifa Kwarai da gaske.
a jikin Yarima? Subhanallah.
Mai girma Matawalle.
Subhanallah.
Wannan ne ya sa ma muka zo muka girke kanmu a nan, muke ta karatu muke gaya wa Allah domin Allah ya kawo sauƙi dangane da shi a ainihin Yarima.
To ƙwarai wannan yayi daidai Malam Lillahi. Daman fatan mu kullum Yarima ya ƙara samun lafiya.
Na'am.
Domin ba mu da fata irin maga ya gaji buzun baban shi.
Gaskiya ne
wannan shine fatan mu mai lallai.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin amin amin. To ba da zalika Malam Lillahi.
Na'am, Allah ya taimake Matawalle.
Tambayar da na maka.
Na'am.
Ba wai iya batun Yarima bane.
To na'am.
Dangane da batu da suke yawo a gari.
Na'am.
Cewar ni mai girma Matawalle wai muna so mu kashe Yarima.
Subhanallah.
Mun yi amfani da sarkin dogarai a yadda suka ce kenan.
Na'am.
Mun san kun ji wannan labari.
Muna da labari mai girma Matawalle.
To amma malam mai lillahi, ku kanku kun yarda mun yi haka?
Ina, wane mutum?
Ba za mu yi haka ba.
Wane mutum?
Ba za mu yi haka ba. A tun farkon rasuwar Sarki Okasha.
Na'am, Allah ya gafarta masa.
Ba mu da buri irin maga Yarima ya hau kan buzun baban shi.
Wannan gaskiya ne.
To shine wannan dalilin ya sa muka yi amfani da sarkin dogarai.
Na'am.
Duba da mu hakimai ne, ba ko ina za mu kutsa kai ba.
Wannan gaskiya ne.
Mu je mu wani abu.
Na'am.
Iyakacinmu a fada idan an tabbatar da sarki mu mai mu baya da kuma sauran aikace-aikace da ba a rasa ba.
Wannan gaskiya ne.
To shine yasa muka amfani da sarkin dogarai don ya shiga gidan sarki ya ƙara tsaro a gidan sarkin nan.
Na'am.
To amma kuma sai muka ji magana ta canza. Wai ai mun yi amfani da sarkin dogarai muna so mu kashe Yarima. Ina ya Allah babu ya Allah, abinda nake son ka da shi malami lillahi.
Allah ya taimake mu girma Matawalle.
Kai dan amanar waziri ne kamar yadda muka faɗa.
Wannan haka yake.
Ka je kamar yadda muka yi magana nan da kai.
Na'am.
Mu kaga yadda muke da mai girma waziri.
Wannan haka.
Uba muka ɗauke shi a gare mu.
Kwarai da gaske.
Kuma ba zai yiwu ba za mu iya zuwa mu je mu same shi mai wannan maganar ba.
Na'am.
Ka je ka same shi. Ka gaya mai yadda muka yi da kai.
Na'am.
Wannan abun fa zargin mu ake ba mu yi shi ba.
Na'am.
Zargin mu ake ba mu yi shi ba. Ka hata ne hasali mu gudunmuwa muke so mu bayar domin ya rima ya gazi bozon baban shi ya waƙa raga birnin Dala.
Wannan gaskiya ne mai Matawalle.
Da kuɗin mu, da lokacin mu, da jikin mu muna ba da gudunmuwa.
Wannan haka yake ƙwarai da gaske.
Malami lillahi.
Kwarai da gaske.
Kuma shaida ne. To yanzu malami lillahi.
Allah ya taimake mu girma Matawalle.
Duba min lamarin nan. Yanzu idan an ce so muke mu kashe Yarima.
Na'am.
Da fari dai kasan dai mu Matawalle ba ma sarki.
Kwarai da gaske.
Ba ma cikin jerin sarki.
Wannan haka yake.
To mu za mu zama sarki in mun kashe shi ko kuwa muke tunanin za mu samu muna da wata riba ne?
Ina girma Matawalle.
Kaf birnin Dala babu wani wanda muka zaɓa muke so ya zama in ba shi ba.
Wannan haka yake.
To mu me gama mu da sarki?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku ɗalibai.
Yawwa malama.
To ni dai da farko dai sunana Malama Zahara'u. Ni ce malamar da zan ringa yi muku tajwidi. Kun san tajwidi?
A'a, yau ma na fara ji.
To, tajwidi dai idan aka ce tajwidi ana nufin hukunce-hukuncen da ake yi a cikin Alkur'ani. Ba ana karanta muku Alkur'ani ba?
Eh, ana karanta.
A wasu lokutan saboda ka kauce wa faɗar ba daidai ba a cikin Alkur'ani shine aka wannan tajwidin nan shine abin da yake nufi kenan tajwidi. Kurakuran da ake yi ake faɗarsa a cikin Alkur'ani ba daidai ba. To amfanin wannan tajwidin shine ka ringa faɗar su daidai, ka fitar da kowane harafi ka bashi haƙƙinsa, shine tajwidi. An fahimta me ake nufi da tajwidin?
Eh, malama. Malama, ni da idan na fahimta shi wannan tajwidi irin kuskuren da muke yi a cikin Alkur'ani za mu gyaggyara, da kuma wasu abubuwan da muke faɗa ba daidai ba duk za mu gyaggyara a ciki.
Yawwa, haka ake nufi. Haka ne. An fahimta?
Eh, an fahimta.
To ba da ɓata lokaci ba dai yanzu za mu shiga cikin karatun namu. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Akamun nuni sakinatu wat tanwini.
Akamun nuni sakinatu wat tanwini.
Hukunce hukuncen nuni sakina da kuma tanwini.
Hukunce hukuncen nuni sakina da kuma tanwini.
An nuni sakina.
An nuni sakina.
Nuni sakina.
Nuni sakina.
Hiyal majzumatu.
Hiyal majzumatu.
Ita ce wadda ake yi wa ɗauri.
Ita ce wadda ake yi wa ɗauri.
At-tanwin.
At-tanwin.
Tanwini.
Tanwini.
Nuni sakina.
Nuni sakina.
Nuni ɗaurarre.
Nuni ɗaurarre.
Talaqa akiral ismi.
Talaqa akiral ismi.
Yana zuwa ne a ƙarshen suna.
Yana zuwa ne a ƙarshen suna.
Lafazan.
Lafazan.
A faɗe.
A faɗe.
La khaɗan.
La khaɗan.
Ba a rubuce ba.
Ba a rubuce ba.
Wa alamatu.
Wa alamatu.
Da Dammatani.
Dammatani.
Dammomi guda biyu.
Dammomi guda biyu.
Wal fatahatani.
Wal fatatani.
Da fatahoyi guda biyu.
Da fatahoyi guda biyu.
Wal kisratani.
Wal kisratani.
Da kisrori guda biyu.
Da kisrori guda biyu.
Linnuni sakinatu wat tanwina arba'ata ahkam.
Linnuni sakinatu wat tanwina arba'ata ahkam.
Nuni sakina da kuma tanwini tana da halaye guda huɗu.
Nunin sakina da kuma tanwini tana da halaye guda huɗu.
Al-izhar.
Al-izhar.
Bayyanawa.
Bayyanawa.
Wal idgham.
Wal idgham.
Shigarwa.
Shigarwa.
Wal iqlab.
Wal iqlab.
Boyewa.
Boyewa.
Wal ikfa.
Wal ikfa.
Juyarwa.
Juyarwa.
To wa'annan su ne dai hukunce-hukuncen nunin sakina da kuma tanwini. In aka ce nunin sakina, wata mimun ce mai ɗauri take zuwa a cikin ko karatu ko a cikin faɗar bayani ko a cikin suna ko a cikin Alkur'ani. In kuka ga mimun ɗin nan da sukuni, to ita ce wadda ake nufi da nunin sakina. Idan kuma aka ce tanwini, su ne su kuma wanda suke zuwa da fatahoyi biyu ko kisurori biyu ko dammatani guda biyu.
To amma malama, na jikin ce sukun, shi sukun ɗin nan menene shi?
To shi ake kira sukuni, shi wannan abu wanda zaki ga an ɗaure, kamar a ce min, to ba an ɗaure ba, ga mimin ɗin ga nunin akan, shine to sukuni, shine ɗaure wani harafi, shine sukun. To nunin sakina da tanwinin nan tana da halaye guda huɗu. Kuntansa guda huɗu ne, shine al-izhar, bayyanawa. Shi kuma idgam shine a shigar da wani harafi cikin wani harafi. Shi kuma iqlab a ɓoye, shine iqlab, abin da iqlab yake nufi a ɓoye wani abu a cikin wani abu. Shi kuma ikfa a juyar, a juyar ba a faɗe shi ba sai a juyar da shi. Za ku fahimci kowanne idan muka ɗau ɗaya bayan ɗaya muka yi muku bayani a kai, kowanne dai za ku fahimta insha Allah.
Rai ya daɗe, rai ya ƙara nisan kwana. Yarima, yarima, Allah riƙa, Allah ƙara alfarma. Yarima, yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima, kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima, kai, giwa matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima, kai, ɗan sailu ɗan sarki Okasha yarima. Yarima, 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 yarima.
Wato wannan abun sharri ne, yarfa ne, so suke su haɗa mu da mutanenmu, masoyanmu wanda muke taimakawa, da kuma sauran mutanen da suke gidan sarki da ko kanku.
Gaskiya ne wannan.
So suke su haɗa mu da ku, ko ba haka ba ne ba?
Haka yake, mai girma Matawalle.
To saboda haka ka kumanta sunan damu fa, Aminin Lahi.
Gaskiya ne.
Matawallen Dala, amintaccen Allah.
Wannan haka yake, mai girma Matawalle.
Aminin Lahi, amintaccen Allah, Matawallen Dala.
Wannan haka yake.
Ina za mu saka mu a cikin wannan mugun aiki?
Ina.
Ba za mu yi ba.
Ba zai yi ba.
To yanzu a ƙarshe, kamar yadda muka gaya ma, a je a sami mai girma waziri.
Na'am. Na'am. An gama.
A haƙurƙuntar da shi, a kuma nusashe shi cewar aikin nan ba mu muka yi ba. Hasali ma taimako muke yi don a samu nasara.
An gama, mai girma Matawalle.
Sannan kuma dukkanin wasu al'amura na kunji-kunji ku je ku dawo, duba da na kuɗi, in ana buƙata addu'a menene, malam mai lallai a zo a same mu, ba matsala.
Ba komai, mai girma Matawalle.
A zo a same mu, ba damuwa.
Mai girma Matawalle, ka san a wannan lokaci na yanzu samun nasara ko ci gaba ba za su taɓa zuwa haka kawai ba, dole sai an haɗu da tasgaro na rayuwa da kuma ƙalubale.
Wannan haka yake, malam mai lallai.
A iya tsawon lokacin da muka kasance tare da ku, ba mu taɓa samun labari ko jin an ci zarafin wani ko an keta haddin wani ko an same ka da wata almundahana ko cin amana Ko kuma wulaƙanta mutane ba. Wanda abin da kai ƙaurin suna ma a kansa, mai girma Matawalle, shine na taimakon al'umma da kuma da tallafawa marasa ƙarfi da kuma ganin an samu ci gaba a cikin wannan masarauta.
Shi muka fi so, shi muka fi ƙauna, kuma shi muke yi.
Wannan haka yake. Insha Allahu wannan batu da aka zo da shi, mai girma Matawalle, za mu yi ƙoƙari mu ga mun isar da shi ga shi mai girma waziri. Domin ya fahimtar da shi cewar wannan al'amari da fa ake ta yawo da shi, ake ta yama daidai, ba fa aikin ku ba ne ba.
Insha Allah.
Aiki ne na mahasada suke so su shiga a ainihin tsakaninku.
Ƙwarai.
To insha Allahu wannan ba hali ne irin naku ba. Kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun gane da shi mai girma waziri.
To malami, lillahi mun gode da ka ba mu lokacinka.
Kuma insha Allah mai girma Matawalle, duk yanda muka da shi mai girma waziri, zan dawo domin sanar da kai irin tattaunawa da muka da shi.
To yayi, ai ba damuwa, ai haka muka fi so.
Madalla.
Yanzu tunda an yi haka muna godiya. To malam, tunda an zo ai mana addu'a ko?
To.
Ai mana addu'a.
Madalla, mu yi salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa albarka a cikin wannan masarauta.
Amin.
Allah ya ƙara muku girma.
Amin.
Allah ya ƙara muku girma.
Amin.
Allah ya ƙara sutura.
Amin.
Allah ya ƙare ku daga dukkanin mahasada.
Amin.
Waɗannan da suke so shiga tsakaninku da ainihin yarima da kuma mai girma waziri, Ubangiji ya tona asirin su.
Amin.
Idan kuma masu shiriwa ne, to Allah ya shirye su.
Amin. Amin.
Ba yawa fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
To abin da ya sa na ce mu shiga daga ciki, wannan magana ce muhimmiya za mu yi da ke nani.
Ina sauraron ki Talatu, ina jin ki da duk abin da abubuwan da za ki faɗa.
Kin fi kowa sanin gidan sarauta, kin fi kowa sanin murɗa-murɗa da yake cikin gidan. Tun da ke ma a gidan kika taso, a gidan aka ƙyanƙyashe ki.
Ina jin ki Talatu, me kike son faɗa ne?
Alhamdulillahi nani. Abin da nake so na gaya miki nani, wani irin tanadi kika akan batun auren?
Na me fa?
A'a, au, daman ba wani shiri da kika yi?
A'a, sai dai yanzu in kin gaya min sai in fara. Ai ba ni da wani shiri ne dama tun da na daban da wanda ya wuce Ma'uta aure Yarima. A ke inda akwai nashi shirin, to ina jinki.
Kawai Ma'uta aure Yarima kike nufi, babu dan wani kulle-kulle?
Kin ga Talatu, ni ba na son mutsitsila zance da tsitsin kashi. Fito a mutum ki gayan abin da kike nufi. Duk ma abin da za a yi a yi.
Harka ne ta amallake su da kulumboto domin a samu nasara.
To ina jinki, ta ina ake farawa?
Yauwa, to bari ki ji. Akwai wani boka ƙiririta wanda zai miki aiki take yanke, yanzu zaki ga biyan buƙata. Sai dai kafin mu fara zuwa gurin bokan nan, ina mai baki shawara da ki je gurin inna a daddale ta.
Kin ga Talatu, duk kina son ki dinka kutsin tsana zancen nan. Ita inna da muka rabu dutse a hannun riga, ta ina ita ma zan tunkare ta a haka? Ai duk a haɗe su da innan da yariman, duk a kai min su gun bokan. In aka je aka karɓo ɗan abin da za a bubbunne a wannan ɗin, sai in je in fara samun nata. Kin ga sannan ita ma abin ya fara taɓa ta.
Eh to hakan ne, dan ina tuna tijarar da kika yi wa inna a garin nan.
Kuma kika ce ba ta manta ba. Kin ga ko ai dole in san mafita yadda zan yi kafin in je in tunkari inna.
Gaskiya
kin ce har yanzu bata gigice ba. Ni na ɗauka ta gigice ai.
A'a, bata gigice ba, abin yana ranta.
To shikenan. To Talatu, ina ta so ma in gaya miki, Taraki fa ba lafiya. Yana nan a kwance.
Me ya same shi?
Oho, ni ina na sani. Yana nan dai a kwance yana fitar da dafara ta baki da ta hanci. Talatu.
Na'am.
Ina gaya miki zancen Taraki. Ina da wani yaro nan da yake mana dan duba awakai da tumakan gidan.
Ina jin ki.
Ya ce wai cikin dare idan yana dan kewayawa, wai yana ji Taraki, yana jin wai Taraki yana ta kiraye kiraye na abubuwan kulumboto. To ko ce ko zuwa yayi wurin garin kulumboto kulumbotan nashi, ya je ya haɗu kuma da abin da ya fi ƙarfin tunaninsa ko ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Ni kuma safiya ta yi na leƙa na gashi yana fitar da dafara. To yanzu dai zancen da nake miki Talatu, Taraki yana can rai ko koyar mutu kwakwai. Na tura a kira su Galadi masu zo su ga halin da yake ciki.
To wata sabuwa na ne, haka abin ya faru?
Ai rayuwar ta kuce duk ta zama sai da kulumbota kulumbota. Ke ma yanzu fa abin da kike ga makaranta ba kenan. Shi ma kuma abin da nake tunanin ya ji yayi kenan, abin da ya faru da shi kenan. Talatu, Talatu, ina jan kunnanki. Gaskiya kake kai ni inda Taraki ya je. Abu kulumbotan nan a hankali.
Kar ki damu, shi fa gurin wannan wanda zan kai ki shi ba shi da wani matsala, muna zuwa take yanki za ki ga biyan buƙata.
To ni dai abu dai ba a hankali.
Birnin Dala, birnin da maza ake kwana. Birnin Dala, birnin a ciki da malama.
Dala, birnin asalin sarakuna. Birnin Dala, birni na ruwa da zuma, birnin sarki Okasha. Sai kurgane kurgane yarana, ana ta ruwa da iska, birnin sarki Okasha, birnin Dalan Okasha, maki gani kau da irinsa, Allah ke ba da sarauta, birnin Dalan Okasha. Jikan sarki na wasu.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Kura maza yi wa maza. Kura maza yi wa maza. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uwa.